Allah ya ce wadda ya shiryu ya shiryu ne wa kansa, wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha, wadda ya bata shi ma ya bata ne ma kansa. Wato ka ɗauki wannan ƙa'ida ce da za ka yi rayuwa a duniya da lahira da ita. Duk abin da ka yi mai kyau ka yi ne ma kanka, duk abin da ka yi mai muni ka yi ne ma kanka. Duk abin da ka aikata mai kyau ka aikata ne ma kanka, duk mummunan abu da ka aikata ka aikata ne ma kanka. Domin abin da ka aikata daidai da ƙwayar komayya, daidai da ƙwayar zarra, za ka same shi a cikin littafin ranar alkiyama. Babu wani abu duk ƙanƙantansa da za ka yi na daidai face ya zama alkhairi gare ka. Babu wani abu da za ka yi duk ƙanƙantansa na rashin daidai face ya cutar da kai. Innaha in taku mithqala habbatin min khardalin.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya bunayya, Lukman ya ce ya ɗana, innaha kasla hasana aw sayyi'a. In taku mithqala habbatin min khardalin, ya ce duk abin da zaka aikata mai kyau ne ko mai muni, wannan abin da ka aikatan in daidai da ƙwayar komayya ne, daidai da ƙwayar zarra ka aikata abin, fatakun fi sakratin, sannan laifin ko aikin alkhairin ka aikata shi a cikin wani kurman dutse, aw fi samawati aw fil ardi, ko ka aikata a sammai ko a cikin ƙasai, ya ati biha Allah, Allah zai zo ma da wannan aikin ranar alkiyama. Shine ma'anan fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To Allah ya ce fa man ihtada fali nafsihi, wanda ya shiryu wa kansa ya shiryuwa. Kana abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, kana ƙoƙarin denawa, to wannan denawa da kake, wannan tuba da kake yi, wannan shiryuwa da kake yi, Allah ya ce wa kanka kake yi wa. Sannan abubuwa ba kyau kana ta daɗa shiga cikinsu, kana ta daɗa kutsawa, Allah ya ce wa kanka kake yi wa. Allah ya samu dace. To za mu tashi farkon aya ta 42. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake karɓar rayuka lokacin da kwanansu ya ƙare. A wani gun ya ce ƙul ya tawaffakum malakul mautin ladhi wukila bikum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce ƙul ka ce musu ya tawaffakum malakul mautin ladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta ya dinga karɓar ranku, Allah ya ce shi yake karɓar ranku. A nan kuma ya ce Allah shi yake karɓar rai. Ai duka abu ɗaya ne. Shi ya sa mala'ikan ya karɓi ran. Saboda ka in ka ce Allah ya karɓa ya yi, in ka ce mala'ika ya karɓa ya yi, don shi ya yi mubasharan cire rayin. Jama'a mun fahimta? Ai ko waɗanda suka kashe raƙumar Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, ai wani shaƙiyi suka nema ya kashe ta. Wani shaƙiyansu suka nema maras arziki, wani ɗan daba, suka ce ga can raƙumin da su biya shi je ya kashe. Ya ɗauki makamin ya kashe. A suratul Qamar Allah da ya zo ba da labari sai ya ce shi kaɗai ya kashe ta. Me Allah ya ce? Mun gane?
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم
Fanadau sahibahum, Allah ya ce sai suka kirayi wannan sahibinsu, wannan shaƙiyinsu, fata'ata fa'aqara, ya ɗauki mashi ya soke raƙumar Annabi Salihu. Kun ga a Suratul Qamar Allah ya ce shi kaɗai ya kashe ta, amma da yake sa shi aka yi, da Allah ya zo hukunci sai ya ce faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Fakadzabuhu fa'aqaruha. Allah ya ce fakadzabuhu, suka ƙaryata Annabi Salihu, fa'aqaruha, suka soke raƙumar. Kaga tare da cewa wani aka ɗauka ya je ya kashe ta, amma da Allah ya zo sai ya ce sun kashe ta. Me yasa? Saboda hannunsu akwai hannunsu a cikin kisa. Daidai ne idan kana tafiya kaga ana hanya ka ce gwamna yana aiki, in kaga dama ka ce Julius Berger tana buga aiki a nan, duk ɗaya ne. In ka ce Julius Berger na aiki, eh, ita take aikin. In ka ce gwamna na aiki kuma shi ya sa ta. Jama'a mun fahimta? To Allah a nan ya ce Allahu ya tawaffal anfusa. Shi yasa a musulunci idan wani ya ɗauki hayan wani ya je ya yi kisa, in ta tashi da wadda ya turan da wadda ya kisan duka da a kashe su. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke karɓar rayuka lokacin mutuwarsu, lokacin da kwanansu ya ƙare, wallati lam tamut fi manamiha, da wadda kuma kwananta bai ƙare ba a cikin baccinta. Wadda ya kwanta ya tafi, shi ma ya tafi, to amma shi ajali bai zo ba. Allah ce shi ma ni nake riƙe ran lokacin baccin sai in sake ta koma. Wadda kuma ajali ya ƙare, Allah ce sai ya yi tazarce kawai. Bacci yana daga cikin aya daga cikin ayoyin Allah. Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, manamukum bil laili wan nahar, baccin da kuke cikin dare da wuni. Allah ya ce aya ne daga cikin ayoyin Allah. Duk yadda mutum yake yana fara bacci, duk wannan izzan sai ta subale. Idan barde ne zai iya koran gari shi ɗaya, in yana bacci yaro ɗan shekara 10 sai zo ya yanka shi. Yallaɓoi yana zaune yana fara gyangyaɗi sai ya tusa bai sani ba. Eh, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Shi kuma Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah ya ce ba bacci ba gyangyaɗi. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Ko yaushe duty ake yi. A yi wannan, a yi wannan, a ɗaga wannan, a saukar da wannan, a warkas da wannan, a kwantar da wannan. Eh, Allah kenan. Allah ya ce to bacci na daga cikin ayoyin Allah. Kuma idan da mutum zai wani zubur yana wani aiki, inda zai kwanta ya samu wani lokaci yana bacci, wannan baccin sai ya zuƙe duk gajiyar da ke jikinsa. Idan da ba bacci, galabaitar da ɗan adam zai yi ba ɗan kaɗan ba. Wani baccin yake rasawa sai ya je ya yi ta ganin likita. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Wallati lam tamut, da kuma wacce bata mutu ba, fi manamiha, a cikin baccinta. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, Allah sai ya riƙe wacce ya zartas da mutuwa a kanta. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, sai ya sake ɗayar, ita ce wacce kwananta bai ƙare ba, wadda bacci take yi, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci ƙayyadadde, ita ma kafin ajalin ta zo. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da zurfin tunani, in ji Allah. Akwai aya ko ba aya? To waye za ka riƙe ba Allah ba? Shi ma sai ka samu yana bacci. Waɗanda suka riƙe Annabi Isa alaihi salatu wassalam da mamansa, Allah sai ya ce musu kana ya akula ne ta'am. Allah ya ce suna cin abinci. Wadda zai ci abinci bai kamata ya zama abin bauta ba. Wadda zai ci abinci bai kamata ya zama abin bauta ba. To Allah kaɗai yake da iko akan kula da bayinsa ta waɗannan fiskoki. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce a cikin waɗannan bayanai akwai ayoyi, ababen lura, ababen ɗaukan wa'azi. Allah ya ce ga mutanen da suke da zurfin tunani. Allah ya samu a cikinsu.